Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Majalisar Dattijan Najeriya ta ƙudiri aniyar yin bincike kan batun jinginar da wasu filayen jiragen saman ƙasar nan da tsohuwar gwamnatin APC ta yi gabanin barin mulki. Biyo bayan ƙudirin da sanatan Kano ta Kudu Honorable Kawu Sumaila ya gabatar da ke neman a dawo da bako domin ya sha ruwan kwai. Gamayyar wasu 'yan fafutuka da ke koke da muryar talaka a Najeriya sun ƙudiri aniyar yin zanga-zanga a jihar Kano domin nuna damuwa kan tsadar rayuwa da suke fuskanta dalilin janye tallafin man fetur. Hukumar yaƙi da rashawa da karɓar koken jama'a ta jihar Kano ta gayyato tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje domin ya zo ya amsa tambayoyi kan faifan bidiyon dala da aka zarge shi da karɓar na goro daga 'yan kwangila. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Kamar yadda aka sani, tun a ƙarshen mulkin gwamnatin shugaba Buhari ne dai gwamnatin tarayya ta shiga wata yarjejeniyar jinginar da wasu manyan filayen jiragen saman ƙasar nan ga wani kamfani na ƙasashen waje, lamarin da ya janyo tayar da jijiyar wuya daga wasu 'yan fafutuka da kuma masu kishin ci gaban ƙasa, har ma wasunsu suke cewa da sake wai an bayo mai kaza kai. Har gwamnatin ta tattara ko matsanta, labarin bai bar bakunan wasu 'yan ƙasa ba, wasu ma cewa suke tun da ake ba a taɓa samun gwamnati mara tsinkaye da kishin makomar talaka kamar wacce ta. Wataƙil dalilin kenan da ya bawa wasu daga cikin wakilan sabuwar majalisa ta 10 ƙaimi suka ga dacewar su dawo da wannan magana sabuwa. Wala Allah a san inda gizo ke sakar da kuma matakin ɗauka domin makomar goben 'yan Najeriya da tattalin arzikinsu. Tuni dai a zaman majalisar dattijai a wannan Talata, wakilin Kano ta Kudu a majalisar dattijan, Distinguished Kawu Sumaila, ya tashi ya gabatar da ƙudurin gaggawa domin majalisar ta yi waiwaye kan wancan batu na jinginar da filayen jiragen saman Kano da kuma na Nnamdi Azikiwe da ke birnin Abuja. Domin a cewarsa lamarin yana kunshe da shubuha da kuma ayoyin tambaya, kuma ya kyautu a dawo da maganar domin gane inda gizo ke sakar da kuma samar da waraka ga masu zargin cewa wayan a ci ne aka kori kare daga gindin ɗinya. Ko da dai majalisar ta bakin shi kansa mataimakin shugabanta Sanata Barau Jibrin da ya jagoranci zaman sun gamsu cewa tsarin jinginar yana cikin abubuwan da aka yarda da su wajen ci gaban tattalin arziki a ƙasashen duniya. Amma dai sun goyi bayan a dawo da zancen da nufin bincikawa, ko da za a yi shi ya zamana ana yin komai a buɗe domin warware fahimtar masu zargin cewa ana yin kitso da kwarkwata a wannan al'amari. A da haka majalisar ta karɓi wannan batu tare da kafa kwamitin bincike akan al'amarin da ma sauran lamura na ma'aikatar harkokin sufurin jiragen saman ƙasar nan, kuma a kawo rahoto bayan an gama bincike. Wannan motsi na majalisar ya ɗauki hankalin waɗanda suka daɗe da tabo da kuma damuwa akan wannan al'amari, wanda ko a kalaman Alhaji Bashir Hayatu Jentile, duk wani ɗan arewa musamman jihar Kano ya kyautu ya gode wa Sanata Kawu Sumaila.
Tsohon minista na sufuri Hadi Sirika shi ne makiyin jihar Kano, shi tutar da jihar Kano domin yana kyashi ita iya faɗin nan shekarar ta 100 tun zamanin sarkin Kano Alhaji sarkin Kano Bayero a Najeriya kaf jirgi a wannan iya faɗin a Kano ya fara tashi, amma izo ice fanar da ita shekara 30 ya ɗauka wai je ba wasu mutane su dinga karɓar kuɗi kawai tasu ci. Saboda haka duk mutumin da yake jihar Kano ina kiran malamai gobe a masallacin Juma'a a huɗu ba su yi kawo addu'a, 'yan siyasa su gode wa kawo, masu sharhi akan al'amuran yau da kullum a rediyo su gode wa kawo, malamai a makaranta da islamiyu a yi kawo addu'a. Allah ya gafarta ba wa Musa Gwadabi, Ubangiji kuma Allah ya ƙara Malam Ibrahim Shekarau lafiya. Wa'annan mutum biyu su ne mutanen da Kawu Sumaila yake alfahari da su, ya tsotsa alheri da tarbiyya mai kyau a gurinsu, kuma muna taya su murna domin ba su goya ɗan kunama ba, sun koya ɗan kirki. Duk mutumin da yake jihar Kano da arewacin Najeriya kaf kaf Yau Kawu ya fidda shi kunya. Saboda haka wannan shine wakilci na gari, domin ko sati 3 bai ba ya fara neman yadda za a sawo Kano mutunci, da kuma duk mutumin da yake kan Kano, ko ɗan kasuwa ko ɗan siyasa ko ma'aikacin gwamnati, mai girma Aminu Ɗantata, sarakuna, 'yan siyasa, 'yan boko, a haɗa kai har da gwamnonin arewa, musamman arewa masu ta yamma, a bawa Kawu gudunmuwa, domin wannan arzikin arewa ne zai jijjiga. Kuma abin takaici, tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari bai kalli matsayin iyafar ɗin ba, bai kalli matsayin jihar Kano ba, ya rattaba masa hannu. To gashi Allah ya kawo mai kishin al'umma, mai kishin jihar Kano, ya ce bai yarda ba, kuma majalisar dattijai ta goya mara baya. Saboda haka sai kowa ya sa hannu.
Alhaji Bashir Hayatu Jantile kenan, ɗalibi da ke nazarin siyasar duniya. Ba ma iya wannan ba, hatta zancen ƙaddamar da jirgin Najeriya iya ya yamutsa hazo, kuma wasu daga cikin mutanen ƙasa musamman a gidan hamayya suna ganin cewa tun da ake ba a taɓa raina hankalin 'yan Najeriya irin wannan lokaci ba.
Yau ai duk wanda ya shiga cikin wannan zancen jirgi ma kamata a ce yanzu yana bayan kanta. Kai ka san rena 'yan Najeriya ne, kai ka san tun da nake ma ban taɓa ganin inda aka rena hankalin ɗan adam. Ɗan adam mutum da rai ya je makaranta amma educated illiterate sai ɗan Najeriya. Kana kallo aka yi wa 'yan Najeriya sidin badaru ake ce mai ko sidin badaru. Aka ce wa 'yan Najeriya an sai jirgi. Kana zaton ban Najeriya akwai inda za a yi wannan? Ko a caji an yi wannan? Kuma ba za a kawo mana jirgin ba sai saura kwana 2 za a fa gwamnati?
Ba ma iya wannan ba, a wajen wasu 'yan ƙasa al'amarin ƙasa ta Najeriya yana da ban mamaki da ban takaici, kuma matakan da mahukunta ke ɗauka suna da ayoyin tambaya ta fuskar aunawa, shin anya suna sajewa da buƙatun talakawan ƙasa kuwa? Wannan ta sa masu gwagwarmaya ko ƙungiyoyin fafutuka ke jan hankalin mahukunta musamman ma a majalisun dokoki da su tabbatar sun bincika duk wani motsi da gwamnatoci ke yi domin dai kare muradin talakawa da suka tura su wakilci, tunda an ce jama'a su ne gwamnati kuma biyan buƙatunsu shine jigon aikin kowane zaɓaɓɓe. Wataƙil dalilin kenan da ya janyo gamayyar wasu ƙungiyoyin fafutuka suka shirya yin zanga-zangar lumana a jihar Kano domin bayyana damuwa da suke ciki kan yadda aka ta'azzara rayuwarsu a dalilin janye tallafin man fetur, kuma zuwa yanzu lamarin ya fara ɗaukar hankalin wasu mahankalta. Shin wai ma menene zahirin matsalar ne da kuma girmanta wajen jefa rayuwar talaka cikin yanayi na kakanikayi? Comrade Isa Tijjani, tsohon mukaddashin shugaban ƙungiyar ma'aikatan man fetur da iskar gas na ƙasa ne wato Nupeng, ya ba mu amsar wannan tambaya.
Baya ga bayan ƙarin kuɗin mai, suna son su raba mana ƙasa a cikin ruwan sanyi ta wannan hanya. Mutumin da ya sayi mai ₦500 a Lagos, ₦3 zai biya kowane lita a je a sauke masa mai a gidan mansa ya ci gaba da sayarwa. Ya kaga kenan in ya ɗora riba ba zai wuce 510 ko 515 ba. Amma mu a nan Kano, idan ka je ka sayi mai lita ɗaya ₦500, sai ka biya ₦40 kowane lita a kawo maka nan gurin. Kaga magana ta tafi tsakanin 540 zuwa da 50. Ha kuma mutumin da yake Maiduguri, bayan ya biya 500 na kuɗin mai, sai ya ɗora ₦70 kowane lita a kan abin da ya saya. Kaga mai ya tafi kusan ₦600 kenan. Saboda haka wannan sai muke ganin an yi abin da ba shi kenan ba. Ga azarbaɓi, ga sauri, kafin ma mutum ya san me ake ciki an ce an cire. Kamar jira ake dama kawai a ce a rantsar a cire, ba tattaunawa, ba fahimtar bayani. Muna da bayanan da za mu iya suka mu dan kwafar da wannan abun ba tare da wani kokotawa ba, wanda muke shakka a cikin kowaye da yake harkar mai, kama daga GMD na NNPC zuwa maketa na ƙasa, kowaye ne za mu fuskante shi. Haka za mu iya fuskantar shugaban ƙasa mu masa wannan bayani. Da haka za mu kira taro a wannan ƙarshen sati mu tattauna a junanmu domin mu san ranar da za a fito a yi zanga-zangar lumana, a nuna wa gwamnati cewar wannan abin da ta yi ba shi ne ba, kuma ba daidai ba ne, kuma ba abin da zai karɓu ba ne.
Comrade Isa Tijjani kenan, tsohon mataimakin shugaban ƙungiyar kwadago ta Najeriya NLC. Yanzu dai tun bayan kammala tabbatuwar shugabannin da za a rufe ƙofa da su a kunshin shugabancin majalisun dokoki da ake cewa principal officers, wasu daga cikin al'umma sun fara bayyana ra'ayinsu kan rawar da suke jin kowane ɗan majalisa zai taka domin warwarewar matsalolinsu. Ga dai Abubakar Abdullahi Kanabaro.
Murna ga sanatan Kano ta Tsakiya, Distinguished Sanata Rufa'i Sani Hanga, da ya dace da wannan gwaggwaɓar kujera ta mataimakin mai tsawatarwa na ɓangaren marasa rinjaye a majalisar dattawa. Isa ya ta tiritiri, ya yi ta ƙoƙarin ganin cewar an samar da ingantaccen shugabanci a majalisar dattijai ta ƙasa domin ya amfani da wannan dama. Alƙawuran didda'i irin taimakon da iwa 'yan kasuwa a jihar Kano na Capri Trade Zone, wanda babu wani sanatan da ya wakilci Kano ta Tsakiya da ika irin wannan gwaggwaban ta gomashin alherin ga al'amuran da suka shafi kasuwa. To yanzu ya zama komai da ruwanka, zai ninka isa ke ninkawa. Mu irin ƙoƙarinsa muke kallo da sanin abin da i a baya da kuma guzurin da ita fi da shi yanzu, don mu 'yan kasuwa mun zauna da shi, ya tabbatar mana da cewa cin zalinmu da federal agency suke yi a ɓangaren federal, suke zuwa jihar Kano suke daƙile haƙoƙin kasuwa da kasuwanci. Ya ce zai yi tsayuwar gwamin jaki wajen ganin cewar an yanta, kuma ya zo ya samu wannan dama.
Abubakar Abdullahi Kana Baro kenan, shugaban ƙungiyar matasan 'yan kasuwa da ke goyon bayan Malam Ibrahim Shekarau, wanda gusawarsa ke da wuya sai ga shi ma Honorable Muktar Garba Intini, garkuwan Sanata Hanga, shi ma yana nuna jin daɗinsa da damar da Sanata Rufa'i Sani Hanga ya samu ta zama guda cikin shugabannin da za su riƙa yanke hukunci game da makomar mutanen da ake wakilta.
Sanata Dr. Rufa'i Sani Hanga tun kafin ya shiga ofis, mu a ƙaramar hukumar Fagge da Kano ta Tsakiya baki ɗaya, marasa lafiya mutum 5,000 da ya ɗauka, yanzu ma ana yin 10,000 a nan Gwammaja, layin Falaki, opposite GGC Zala. Sannan kuma da mata da ya taimaka guda 50 aka koya musu yadda ake wankin kai. Wannan abu ne na agodi wa sanata da kuma alkawari da ya zai faɗaɗa shi local government 15, saboda shi mutum ne wanda yake dattijan arziki ne, ya san mutunta jama'a, don ya samu wannan matsayi. Kuma jama'a da suke ta surutu, dama ai abu baya yiwuwa sai da hassada. Wannan kuma ƙoƙarin da yake yi ne ba dan ya fi kowa ba, Allah ya zaɓe shi yana cikin mutum 10 principal officer a cikin sanatoci. Wannan abu ne da 'yan Kano ta Tsakiya muke gode wa Allah, kuma muna kira a gare shi ya ci gaba da yin magana ɗaya, jajircewa, cika alkawari, kowa ya san shi da ita. Sannan kuma wannan abu da Sanata Rufa'i Sani Hanga ya samu ainihin 'yan Kano ne. In dai kana kishin Kano, abin ka taya murna ne, ba ka koma mutane suna hassada ba. Wannan abu na Allah ne, shi ma bai san za a mai ba, amma da Allah ya duba zuciyarsa tsarkakakkiya ce ya masa. Allah mun gode, Allah ya taya shi riko.
Honorable Muktar Garba Intini kenan, garkuwan Sanata Rufa'i Sani Hanga, sanatan Kano ta Tsakiya. A wannan gaba ne kuma abokin takarar sanatan na Kano ta Tsakiya a jam'iyyar APC, Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ya aike da sako ta bakin mai magana da yawunsa Dahiru Ahmad Mai Wadadu domin neman addu'a kan ci gaba da gabatar da ayyukan alkhairi da nufin amfanin al'umma.
Su ci gaba da yin addu'a ta musamman ga mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ganin cewar hidimar da ake ma addinin Musulunci, da hidimar da ake makarantun Islamiyu, da hidimar da ake makarantun tsangayu, da hidimar da ake wa masallatai na hamsu salawati, da irin yadda Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya sanya transfomomi ga wasu gurare don samun hasken wutar lantarki, da irin yadda Alhaji Abdulsalam ya samar da makabartu duba da irin ƙarancin su a nan jihar Kano, da irin yadda Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya samar da motocin kashe gobara da na ambulance na ɗaukan marasa lafiya, ganin yadda suka yi karanci a wannan jiha tamu ta Kano, da irin yadda Alhaji Abdulsalam yake tallafa ɓangaren ilimin addini da na zamani, ganin cewar sun ba da gudunmuwarsu da yin addu'a ga Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura domin wannan aiki kar ya sami tasgado ko kuma naƙasu ko koma baya, wajen ganin cewar Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya samu gagarumin nasara a wannan shari'a da ake yi a kotu dangane da samun dama ta wannan kujera aka fafata a domin ta zama amfanu, ta zama alkhairi, ta zama ci gaba ga rayuwar al'ummar jihar.
Me zai hana ba za ku yi haƙuri wanda aka ayyana shi ya samu nasara ku yi fatan alkhairi?
To ai baka jin sa jiya ma ya fara gaya mutanen Kano maganganu, ai bai dace ma da ka ƙyale shi ya zama yana jagoranta al'umma ba.
Ɗahiru Ahmad Mai Wadadu kenan, hadimin gidan siyasar AA Zaura a jam'iyyar APC. Nan gaba kaɗan za mu je ga masu bawa gwamnatin NNPP kariya dangane da sukar da ake yi mata akan aika-aikar rusau da masu hamayya ke cewa ana yi da sunan gyara. Amma kafin hakan bari mu ɗauki kalaman Harisu ɗan Maja Burji, wanda ya leƙo yana ƙarawa daban makuba kan matsayin masu haska nagartar gwagwarmayar da irin su Musa Mujahid Zaitawa suka yi wajen tabbatuwar nasarar Sanata Barau Jibrin a matsayin mataimakin shugaban Majalisar Dattijan Najeriya.
Yau mun gode wa Allah da yau ɗan gwagwarmaya ɗan na Audu gidan shanu Kumbotso ya da kijuji domin gwazar mate kuka. Kuma yanzu ga hitayi domin an fara turo 'yan kiyakiya suna haushi. Domin kai karkasara da kake cewa ka raba mahina sama da guda 40, da ni fa aka yi tafiyar gidan Sanata Barau Jibrin Maliya har aka fusata ni na bar tsarin na koma Kwankwasiya, ban ga kalan mahin ɗin ba, ba a bani ba. Domin tunda an ce an bayar da mashina sama da guda 40, to dawa dawa aka biyo mashinan nan? Domin muna kira da hukumar EFCC akan zarge-zargen da muke yi akan rabon mashinan da ake cewa an yi, domin mu muna zargin saƙon nan bai gama zuwa hannun al'umma baki ɗaya ba. Domin mu al'ummar jihar Kano an san mu da kara da kawaici, domin ba mu iya hassada ba. Sabida kawaicin al'ummar jihar Kano, babur ma ya zo ya yi gwamna a jihar Kano. Domin kai ɗan wani jihar baka isa ka je ka yi kansila koda na gafaka ba. Tunda yanzu mai gidan gilas ya ce a zo a yi wasan jifa, to mu masu gidan rodi mun shirya tafiyar gidan Sanata Barau Jibrin Maliya dan na Audu gidan shanu. Ka ci gaba da gwagwarmaya. Ni kaina duk da na bar tsarin nan, amma na yadda da tsarin Musa Mujahid Zaitawa.
Matashi Harisu ɗan Maja Birji kenan, ɗan siyasa a Kano. Daga jihar Jigawa kuwa mun karɓi bakuncin Zuhairu A. Yusuf Suleiman, yana ɗauke da wasu shawarwari ga sabuwar gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin Malam Umar Namadi Ɗan Moɗi, musamman akan kunshin sunayen kwamishinonin da gwamna yake da muradin yin aiki da su a kunshin majalisar zartarwa. Gudun kada a kulle ƙofa da ɓarawo gurɓatattu su shafa wa gwamnatin kashin kaji.
Mai girma gwamna Alhaji Umar Namadi ya kula wajen appointment na kwamishinoni. Duk mutumin da yake da scandal case bai makamata magana ta gaskiya ya kasance na cikin memba na kwamishinoni ba. Abu na biyu kuma, ya sani cewa da kansa ya je unexpected visit Dutse, ya je ya ga yanda mutane suke badakala da magungunan da ya kamata a tallafa a 'yan talakawa, sawa'un ɗaukewa suke suna sayarwa ko kuwa ɗauka suke su kai wani gurin, ko wani lokacin a gurin suke zama su sai da maganin su zuba kuɗin aljihunsu, wani lokacin kuma a zuba maganin a kwalaye a fita da shi a kaiwa masu kemis su saya, kuma kayan al'umma ne wanda gwamnati saya dan al'umma. To ya kamata mai girma gwamna Alhaji Umar Namadi nagartaccen mutum ne, kai gogaggen accountant ne, chartered, ya kamata ka sani sai ka goga idan ka kwalli. Saboda haka duk mutumin ma da ya kasance a ƙarƙashin shugabancin ake ɗaukan magungunan jarirai ɗan under 5 years wanda gwamnati samar domin a taimaki al'umma, domin a taimaka ƙananan yara, yake ɗauka yana sayarwa, duk mutumin da ya kasance a ƙarƙashin sa ne wannan abun ya kamata immediately kai sacking ɗin shi, kai replacing ɗin da mutum nagartacce wanda zai yi wa al'umma aiki. Secondly, a harkar kwamishinoni ka bi diddigin su sau da kafa, duk wanda ya taka ko ya yi barna kar a saurara ma, kar a dubi kowa, ka dubi Allah, domin Allah shine zaka je gaban shi, ba gaban wanda ya kawo shi ka bashi mukami ba. Ubangiji Allah ya taimaki gwamnatin jihar.
Matashi Zuhairu A. Yusuf Suleiman kenan daga Baburan jihar Jigawa. Idan muka sake dawowa Kano kuwa, yayin da can Jigawa suke da damuwa kan kunshin waɗanda aka ɗauka a matsayin sabbin kwamishinoni, su kuwa mutanen Kano shigowa suke yi ɗauke da godiya da kuma son barka ga gwamna Abba Kabir Yusuf sakamakon ajiye ƙwarya a gurbinta wajen naɗa nagartattun mutane a gwamnatin, kamar yadda Aminu C. Kabuga ke fayyacewa.
Mai girma Abba Kabiru Yusuf, al'ummar jihar Kano suna cewa ai ma godiya saboda irin gudunmawar da kake ba jihar Kano da irin ƙoƙarin da kake wa jihar Kano. Ba abin da al'ummar jihar Kano za mu ce ma sai Allah saka da alkhairi. Dubi irin ƙoƙarin da yake a zaman majalisar da aka yi, Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ce duk wani kwamishina cikin wata 6 za a tantance shi a ga irin ƙoƙarin da ya wa jihar Kano. Duk wanda bai wa jihar Kano ƙoƙari ba za a tantance shi, ba abin da zai hana a kore shi. Wanda ya wa al'ummar jihar Kano ƙoƙari ya ba da gudunmawa 100% a wannan tafiya da Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya naɗar da wannan kwamishinoni, ya ce za a yaba masa, za a duba a ƙara yaba masa, kuma al'ummar jihar Kano su ma za su yaba masa sakamakon irin ƙoƙarin da yi. Don haka duk wanda aka dora akan wani mataki ko wata kujera ya dage ƙoƙari ya fitar da al'ummar jihar Kano kunya, ya dage ƙoƙari ya sa al'ummar jihar Kano farin ciki. Shi yasa Abba Kabiru Yusuf yake ƙoƙari wajen zakulo mutanen da ya cancanta a ba su mukaman nan. Ba abin da za mu ce da kai Abba Kabiru Yusuf sai godiya, Allah saka da alkhairi. Ka duba irin naɗe-naɗen da ake yi yanzu, ka duba wannan shugaban karotar da aka sa Faisal ɗin nan, shi ma ya ba da gudunmawa. Abin da muke jan kunne dai, Allah ka sa al'ummar jihar Kano su farin ciki da naɗa shi. Ka duba wannan ogan ɓoye shi ma da aka sa shi, ogan ɓoye na matasa ne, shi ma kuma zai taimaki matasa. Dan haka Abba Kabiru Yusuf ya zakulo shi ya ba shi kula da harkokin matasa.
Aminu C Kabuga kenan ɗan Kwankwasiya a Kano. Ba wai ga shi kaɗai ba, shi ma Comrade Nazifi BK gidan kuɗi, jagoran 'yan adaidaita sahu masoya Kwankwasiya, ya leƙo da taya murna ga dukkanin waɗanda aka naɗa a mukamai daban-daban tare da nuna gamsuwa da nagartar waɗanda aka shigo da su wannan da'irar mulki.
Kuma daga iya wannan naɗe-naɗe da mai girma gwamna yake kaɗai ya isa ka sa shi a sikeli. In ka ga mai girma gwamna ka jinjina ka ce masa walda. Yanzu idan ka ɗauka ko iya kwamishinan sufuri da aka ba mai girma Injiniya Muhammad Dugwal, duk jihar Kano idan ka kewaye aka ce ka ɗauko wa ya cancanta a sa shi a kwamishinan sufuri, Injiniya Muhammad Dugwal kowa ya san ya cancanta. In dai ka san meye sufuri kuma ka san waye Injiniya Muhammad Dugwal, ya cancanta a wannan ma'aikata.
Amma shikenan koke-koken da 'yan adaidaita sahu suke yi na cewar ya kamata a duba a cikin su a ba su su ma matsayi a wannan gwamnatin, shikenan an sallame ku tunda an ɗauko Dugwal.
Gwamnati ta zo da tsarinsa, duk ƙwaryar da kaga ta ajiye a gurbinta, mai girma gwamna ya san muhimmancin wannan ɓangare kuma ya san me yake nufi da ƙwaryar da ya ajiye a wannan gurbi nata. Saboda haka idan ka tafi yanzu advisor da aka ɗauko a ɓangaren siyasa, Honorable Sunusi Siraja Kwankwaso, dama idan siyasar jihar Kano tana da iyaye, su Sunusi Siraja Kwankwaso ne. Don haka duk wani mai lissafin siyasa yanzu a jihar Kano ya ɗauko ya zo ya baje shi a ofishin mai girma advisor.
Kamarar Nazifi BK gidan kuɗi kenan, shugaban 'yan adaidaita sahu masoya Kwankwasiya a Kano. Shi kuwa Ismail Murtala Zawa'i leƙowa yayi yana yaba wa gwamnatin da kwamishinan ta na ilimi bisa yadda coordinator Agile, wato wani shiri na bunƙasa harkokin ilimi a jihar Kano, suka ƙudiri aniyar sabunta makarantun firamare da sakandare, musamman ma a yankunan karkara.
A madadin zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusufa, da kuma mai girma kwamishinan ilimi na jihar Kano, Umar Haruna Doguwa, muke godiya ga coordinator na Agile, Alhaji Nasiru Kwalli, bisa yadda suka rungumo wannan shiri na Agile domin tallafawa ilimi a jihar Kano, domin gwamnatin baya ta yi watsi da irin wannan shirye-shirye na coordinatoci irin masu taimakawa a harkar ilimi. Wannan coordinator na Agile ya zo da shiri domin gina banɗakuna da gina ajujuwa da ba da tallafi a dukkanin abin da shafi ilimi na sakandare da na firamare, musamman ilimin sakandare na 'yan mata da matasa a ƙauyukan da suke da poverty. Akwai kuɗaɗe wanda hukumar nan ta World Bank ta fito da su domin tallafawa harkar poverty waɗanda ba sa iya zuwa makaranta, wanda Injiniya Abba Kabiru Yusuf a kwana 30 ɗin nan ya je ya kaddamar da wannan shiri a karamar hukumar Tofa. An kaddamar karamar hukuma ta dan majalisar jiha Bello Butu, wanda an kaddamar da shirin nan kowa ya gani ya ji abin da ake. Nasiru Kwalli, wannan shiri da kuka zo da shi da kai da mataimakinka darakta na Fatina Salisu, Allah ya saka muku da alheri. Kuma Umar Haruna Doguwa yana muku godiya, Chief of Staff ina godiya, PPS yana godiya, mai girma gwamna yana godiya da wannan shirin, domin duka ƙungiyoyin da suke zuwa suke tallafawa a harkar agari, a harkar ilimi, a harkar lafiya, babu kamar Agile yadda suka tsaya ƙarshen Nasiru Kwalli.
Amma kafin ya baru Zawa'i, ba a jira a ga abin da suka yi a ƙasa ba tukunna?
Ai mu mun ga abin da suka yi a ƙasa.
Kai fa za a yi ba a yi ba tukunna.
To ai mun gani tun a zamanin Ganduje suka yi watsi da harkar. Yanzu idan ka je Kaduna za ga yadda El Rufa'i ya riƙe wannan Agile din.
A yayin da Ismail Murtala Zawa'i ke wannan yabo da fatan samun tagomashi a fagen ilimi, su kuwa masu hamayya da ke kare mutuncin Gandujiya irin su Sale Kala Kawo leƙowa suka yi ɗauke da kira ga gwamnatin dangane da wasu muhimman wurare da ya kamata a saka a jadawali na kadarorin da ke zama haƙoƙin Kanawa domin ƙwato su. In dai ba gwamnatin so take a ci gaba da ƙarfafa zargin cewa tana yin aiki ne na ware 'ya'yan bora da 'ya'yan mowa ba.
Kamar yadda aka yi ta zargi maganar gidan man nan ake danganta shi da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, anya abin baya nema ya zama da ƙanshin gaskiya a ciki, domin mai girma mai gidan man nan Aliko ya yi gini a gidan man nan nasa na Tarauni, wannan gurin gadin ne, amma gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf ta kau da kai a gurin. Kuma mun sani cewa mai girma gwamna abin da suke magana cewa ya bada gurin nan ba bisa ka'ida ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai gidan man Aliko da yake Ƙofar Dan Agundi, a jikin Badala aka yi shi, aka zo aka shafa wa sauran gurare fenti, aka tsallake wannan gidan man. Sannan akwai gidan mansa da yake Ƙofar Waika, yana jikin filin Northwest, amma gurin nan shi ma an kau da kai an bari. Sannan akwai gidan mansa da yake makabartar Kuka Bulukiya, wannan gurin makabarta ne da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya ta magana, makabarta, makaranta, asibiti da duk sauran guraren gwamnati bai kamata a yi gini ba, kuma ko yayi hawa dubu za su rushe shi, to an kau da kai. Sannan kuma abin tuntuɓe daɗin gushi shine gidan da Aliko zai buɗe i shiga a yanzu haka i kwana a ciki, sai an yage gate ɗin gidan gwamnatin jihar Kano Aliko zai shiga. So ya kamata wannan hukuma da gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf a ƙoƙarinta na buɗo badakalar da mai girma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana da kyau a karɓo waɗannan gurare a dawo da gwamnatin jihar Kano kayanta, domin kayan gwamnatin jihar Kano ne. In an yi haka mun yadda da gaske ake, kuma shirin gyara ake yi, kuma dokar za ta taɓa kowa ne, ba a ware ɗan mora da ɗan bowa ba.
Matashi Sale Kala Kawo kenan, ɗan Gandujiya a jihar Kano. Duk wannan batu na matsaloli da wariya da masu hamayya ke zargin gwamnatin, a gefe guda akwai waɗanda suke yaba mata kan managartan ayyukan da ta fara, musamman ma bawa 'yan fansho haƙoƙinsu ba tare da sofa ne ba, kamar yadda Musa Muhammad Mai Biredi ke shaidawa duniya.
Muna godiya ga Injiniya Abba Kabir Yusuf da ƙoƙarin da ya yi a jihar Kano, ya ɗauko 'yan fansho ya ba su haƙƙinsu, maimakon da da ake ta Tauye musu haƙƙinsu, amma alhamdulillahi yanzu Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tabbatar musu da haƙƙinsu, wani ma ƙari aka yi masa akan abin da ake bashi da.
To me abin yaba wa 'yan fansho bayan ma'aikatan da suke aiki suna kukan an zabtare musu albashi?
To ni dai ban ji wanda ya mun kukan haka ba, kuma ban gani ba, dan da na ji da na sanar a wannan gurin.
Anya a Kano kake ko bayan wasu ma an ce an dakatar da albashin nasu?
A cikin garin Kano nake. To duk wanda aka dakatar da albashinsa, anya ko yana kan tafarki mai kyau? Anya ko an tantance shi? Anya ko cikakken ma'aikaci ne? Kai, wannan maganar dai a duba ta tabbas.
To waɗanda aka zabtare kuma albashin fa?
Wadda aka zabtare ni dai ban ji ba, ban gani ba, ta iya yiwa ni yanzu a bakin ka ma na fara samun wannan labarin. Amma dai dole mu yaba wa gwamnatin jihar Kano saboda irin gudunmawar da aka bayar wajen bawa 'yan fansho haƙƙinsu, wajen bawa dukkanin al'ummar jihar Kano cikakken goyon baya da suke yi. Muna yabawa gwamnatin jihar Kano, muna mata goyon baya da cikakken abubuwan da take gabatarwa a jihar Kano.
To ya za ka yi da masu kuka da ita an zo ana ta rushe mutane dukiyoyinsu da suka karɓa a tsohuwar gwamnati?
Duk inda kaga an rushe, to an rushe ne an yi shi ba bisa ka'ida ba, shi isa gwamnati za ta bi duk inda aka yi ba bisa ka'ida ba. Mu mana muna goyon bayan a rushe shi.
Musa Muhammad Mai Biredi kenan, sakataren kuɗi na ƙungiyar NNPP Rundunar Adalci a jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.